Sai da ɗan namban waya a jikin wayar shi ya sai da kuma in zai kira ka ya san wa zai kira ka, kira shi kuma ya san wa ya kira shi. Duk a cikin wannan shirin Daga Bakin Mai Ita, Malam Makaho, gobe idan Allah ya kai mu kowa zai gani. Shin Malam Makaho yana tuka mota kamar yadda ake faɗa? Gobe za a ji wannan amsa daga bakin shi. Malam Makaho na hawa keke tuka a cikin ƙauye ko a ina? Malam Makaho zai ba da amsa gobe idan Allah ya kai mu. Shin yana iya tuka mashin? Malam Yahaya Makaho zai ba da amsa. Ta da Malam Yahaya Makaho ke gane idan ya tafiya daga ƙasar Zazzau zuwa jihar Kano, yake gane wannan gari kaza ne, wannan gari kaza ne, wannan gari kaza ne, ta yaya yake ganewa? Kuma har direbobi mai tuƙa shi a mota, idan ya saɓanin hanya ko ya wuce garin da zai je, ta yaya yake gane direban nan ya wuce hanya, ya dawo baya, ko ya nuna mai ga inda zai bi, ga inda zai bi? Malam Yahaya Makaho duk gobe idan Allah ya kai mu da safe zai baje kolin amsar wannan tambayoyi daga bakin mai ita a cikin wannan gida cikin yardar Allah. Kafin mu shiga cikin tsundun shirin, za mu ji shin waye Malam Yahaya, mutumin wani gari ne, daga ina ya zo, kafin mu shiga aiki idan Allah ya kai ta. Malam Yahaya, salamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A gida, assalamu alaikum.
Amin, alaikum salam.
A na farko zan fara da baiwa mutanen wannan gida haƙuri, kasancewar satin da ya wuce ne alkawari zan zo, kuma Allah ya kaddara wata tafiya na zuwa Abuja sakamakon zama na musamman da wasu daga cikin mawaƙa suka yi da wasu daga cikin jigajigan gwamnatin mai girma shugaban ƙasa Buhari, kuma na zama ina daga cikin su. To ina ba 'yan wannan gida haƙuri. Kuma yau kamar yadda na yi alkawari, wasu abubuwa na fasa saboda na san yadda na saba ma mutane wancan alkawarin, idan na saba yanzu ba zan ji daɗi ba. So kamar yadda aka buƙata, Malam Yahaya Makaho da ke tarihinsa a wannan gida ba bako ba ne, sannan kuma kusan masoyansa sun san ko daga ina ya fito, kuma sun san waye Malam Yahaya Makaho, don duk masoyin Malam Yahaya Makaho yana bibiyarsa ta YouTube, kuma yana bibiyar waƙoƙinsa da yake saka a kasuwa. To duk da haka, Malam Yahaya Makaho haifaffen ƙaramar hukumar Giwa ne. A ward ɗina a Giwa shine Idasu, kuma an haife ni 1982. A bayan haka 1985 na samu matsalar rashin ido sanadiyar wani ciwo da ake ce ma bakon dauro, wasu kuma suna ce ma ciwon ƙyanda. Na ci gaba da kuma gudanar da rayuwata.
Ta a Malam Yahaya, jama'a kun ji tarihin shi a taƙaice. To alhamdulillah, Malam Yahaya Makaho kun ji kaɗan daga cikin tarihin shi a taƙaice. To amma saboda yanayin lokaci, kamar gobe ne idan Allah kama zai bada wannan asalin cikakken tarihin, saboda daga cikin tambayoyin da aka yi masa zai bada amsar su gobe idan Allah ya kai mu. To Malam Yahaya Makaho, kamar da al'adar shirin yake, idan ɗan fim ya zo ko mawaƙi ya zo, akwai yanayin da ke amsa sallama ko ke miƙa sallamarsa ga masoyansa. Idan ɗan fim ne zai yi take da irin kalaman da yake a cikin fim ya ma jama'a sallama. Idan ne kuma yana masa sallama da harshen waƙa don su gane shi ɗin ne da kansa. To amma ba san me Malam Yahaya zai ce ba a waƙe, me zai ce wa masoyansa kafin nan?
Assalamu alaikum al'umma na gidan wasan nan mai daraja. Malam Yahayan kuma ƙaho ne mai ƙaunar ku a koyaushe, ina nan tare da ku nima Allahu ya bar mu a tare da ku.
To alhamdulillah. A to kaji rabo kenan. A to Malam Yahaya, alhamdulillahi. To wannan shi ne ba mu amsa ɗaya daga cikin amsa da suka yi. Shin Malam Yahaya yana rubuta waƙa ko ba ya rubuta waƙa? To jama'a, ga Malam Yahaya naku. A kuma me za ka ce da ƙungiyar Haka Allah Ya So, wanda sun asasa wannan ƙungiya saboda soyayya gare ka, har suka samu ƙungiyar nan tasu suna Haka Allah Ya So? Da Allah Malam, idan da hali ina so ka miƙa masa sallama ta musamman.
Kamar da ka miƙa mai 'yan kallon gidan nan sallama ta musamman a waƙe, su ma ka amsa musu sallama ko kuma ka musu sallama da harshen waƙa, ƙungiyarsu ta Haka Allah Ya So. In ji me za su ce?
Haka ɗin ya faru ne ba tare da san raina ba, kuma wanda ya man hakan bai yi don ba ya so na ba. In ba ina zargin wata ko kowane ne ya yi man ba, in ba wanda wuro sila da hukuncin rabba kuma.
To, ka san ji. A to Malam Yahaya, ba ni in duba tas. Lalo, da ni ka gama da wayan. A to Malam Yahaya, daga cikin sababbin fitattun waƙoƙinka, a ɗan durƙusa masu kyamara, ku ɗan durƙusa. Daga cikin fitattun waƙoƙinka akwai waƙa ta musamman wanda wani bawan Allah ya ce yana so da Allah idan za ka fara wannan shiri ka buɗe da wannan shiri na Rayuwar Duniya Iyawa. To ban sani ba ko Malam Yahaya zai iya gabatar da wannan waƙa a farko kafin ya hau, saboda na ji ka zo da sababbin waƙoƙi da za ka yi. So wannan alfarma ce daga cikin manyan gida suka nemi alfarma masoyanmu.
To kasancewar duk abin da masoya suke so shi muke so, don soyayyar su ce take ƙarfafa mana gwiwa a kowane lokaci.
Haka ne.
Don haka idan ana so in rera da baki in fara, in kuma za a yi play ne a yi play.
Eh to kafin a play ɗin ya kamata ka ɗan yi ta live jama'a su ji, ko ba haka ba ne? Eh, sai ka saka.
Makagin furen itace da ya yi komai na zamani na, kai kake kau da wanda ya so ka kyala wanda ya so ya kwana. Rabbi kai kai mujiyan nan da ba ta yawanta inda rana, inda dai safiya ta riske ta dole nan za ta ƙara kwana. Haka kai kai hasbiya bishiyar da ta so ta hau ta zauna, ba ta tsoron wasu halittun tsuntsaye ko fita da rana. Rabbi sai kai ni ni ya hayya ka shafe dukkan idan ganina. Hikima ɗaya kacal da ka ban ta zama tamkar gwadon rufana. Yau da ni gobe gobe ne. To bismillah.
Eh, saki. Na san kana yin waƙar nan ji kake a zuciyarka, kai kaɗai ka san me kake ji. Ai ban ma taɓa ganin ka ɗauko waƙar nan. Ban taɓa ganin ka ɗauko waƙar nan ka kata hannun ba tare da ka yi ƙwalla a cikin wannan waƙa ba. To da ba dan ka fara ba, da ni zan fara. Ka san ta yaya? Saboda ba wannan bace malam. Rayuwar Duniya Iyawa ka rubuta. Saboda ba dan komai ba, saboda wanda kuke waƙa tare da shi, wato Aminu Billadan Abubakar Alan Waƙa, shi ke opening a wannan waƙa ke fara buɗe kafin kai ka ɗora. To da ba dan ka fara ba, da ni zan fara da wannan baiti nasa da yayi kafin ka yi. Amma tun da ka yi shi kenan, ai ba a dawo baya kuma. Eh, ba a dawo baya kuma ba. Ta. Aha.
Rayuwar
Ta, mace da ta taso, sai Alhaji zo.
Rayuwar duniya iyawa a sannu komai yake wucewa. Yau da ni gobe babu ni, yadda Rabbi babu mai hanawa. Godiya ta gare ka Allah, ka bani sanda shugabana.
Rayuwar duniya iyawa a sannu komai yake wucewa.
Gaske.
Yau da ni gobe babu ni, yadda Rabbi yayi babu mai hanawa. Godiya ta ga Rabbi Allah, ka bani sanda shugabana.
Godiya ta gare ka Allah Ubangiji ya kai bariya, masanin asarari da kuriya, babu abin da gare ya kuya. Mai abin yake wuta da jin kai, Ubangijin ya bawa maraya. Duk Halitta tara ta zamto sai annabi ya khairul bariya. Yahaya akili fasihi za shi yabo gun walidaina. Wa wasayna lil insana bi walidayhi ihsana. An umarci bani Adamu da kyautatawa a walidina. Bin iyaye da kyautatawa, bin iyaye da karramawa, bin iyaye da kyautatawa, mahalicci da annabina, mahalicci da annabina.
Ya maƙagin furen itace da kai komai na zamani na, kai kake kauda wanda ka so, ka ƙyale wanda ka so ya kwana. Rabbi, kai kai mujiyan nan da ba ta yawon ta inda rana, inda daga safiya ta riske ta dole nan za ta ƙara kwana. Haka kai kai hasbiya bishiyar da ta so ta hau ta zauna.
Haka.
Ba ta tsoron wasu halittun tsuntsaye ko fita da rana. Rabi, sai kai ni ya hayya ka shafe dukkan idan gani na. Hikima da ka tallaka ban ta gaba tamkar gwadon rufana. Wasu yau inda ni da bani da sun tuno ni su ta batuna. Godiya ne marar iyaka gare ka jagoran lamurana.
Rayuwar duniya iyaka.
Rabbi, karo dubin salati ga Mustapha katimin nabi Wanda kai ka kira da lil mu'minina ra'ufur rahim a baina.
Annabi Muhammadu.
Baka kaki kamar shi can baya ba, ba za ka yi wa ko gabana.
Gaske.
Rabi, bayan Muzamilu uwa ka haɗa na aka da na shi suna.
Babu.
Shayaban zaune ko a kwance ko a tsaye asalin sani.
Irin lahi.
Wanda kafin ya bai.